To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda Hajiya ihu ta kurma ta kira Malam da Yazid lokacin komai a kunnen Farida. Amma sai ta likimo tana ji suna ta cece ku ce. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Malam ya fara zargin Farida saboda tsohon ɗan tsibbi ne, duk irin ƙaryan nan sun sha buga ta a baya. Yazid matan yana yadda ya fara tantama. Saboda 'yan sa idon unguwa suna masa gulmar ƙawayen Farida suna zuwa har gida. Malam ne ya kalli apple ɗin tare da kallon Hajiya ya ce, "Sai ku ci tare tunda komai tare kuke yi, ai bai kamata ki ji tsoro ba." Hajiya ta dafe ƙirji tare da ja da baya ta ce, "Allah ya kiyaye min. Ranar da mutanen ɓoye suka kawo mata na ɗauka na ci na yi yaya ta ci a barta." Malam ya ce, "Ai ke ce mutanen ɓoyen, gaskiya za ta yi halinta. Wallahi ina nan ina bincike. Duk sanda zargi na ya zama gaskiya, Farida ba za ta ƙara sati ba. Sai na ɗaura mata aure." Falaki ya fara tsalle, za mu sha biki. Hajiya duka ta ɗirma Falaki a gadon baya. Malam ya fuske Falaki daga hannun Hajiya suka fita abinsu. Bayan Farida ta farka, Hajiya ta ce, "Farida, na kasa gane inda kika sa gaba. Yanzu ma ni kai na ɓoye min abubuwa ke a gidan nan. Waya ma ba kya yi a gaban kowa, duk an kasa gane kanki. Farida, kina sani lokuta da dama kar ki watsa kanki Farida. Mijin aure kika ce zaki nemo." Baki Farida ta turo ta ce, "Ni fa kin takura min, Allah ya gani. Mijin aure mutum shi yake nemo wa kansa, ba Allah ne ke kawo shi ba. Duk duniyar da yake sai Allah ya kawo silar da za ta haɗa ku. Ita Manal ga sha banza ta samu har gida Allah ya kawo mata shi. Don ubanki wallahi ba zan yafe miki ba idan har kika shiga harkar banza. Daga ana so a samo miki mai kuɗi na rufin asiri, sai ki kauce hanya ki faɗa harkar banza. Tun kina shafa mai mai kyau, kina yin ɗan kyau, kin ce sai kin koma baturiya. Jibiyan da kika mai da fatarki. Don ubanki irin wannan hasken baya yi wa mata kyau. Duk fatarki ta goge ta yi jajaja. Haka ana ganin ki an ga 'yar duniya kawai." Tsaki Farida ta ja ta tashi ta yi tafiyarta. "Farida, ni kike yi wa tsaki? Ni Farida? Duk abin da nake ƙoƙarin yi a kanki don ku za ki zo ki same ni, wallahi sai kin ci kaza kazanki. Abin sisi na daine miki tunda baki da mutunci. Baki san arziki ba." Hajiya ta sake gallawa harara tare tafiya tana ƙunƙuni. Hajiya ta ga Farida yanzu faɗin faɗa suke da ita, kuma duk maganar da ta gama dama haka take faɗa mata. Sannan bata isa ta sata wani abu ta yi ba. Washe gari bakin cikin Farida ne ya sa wa Hajiya zazzaɓi. Ta kwanta. Ga su Masatura suna school, ba kowa sai Farida. Kira Hajiya ta ƙwala mata ta ce, "Farida, don Allah share ɗakin nan, gidan nan ki mopping. Yanzu an mana tiles, ƙazantar mu za ta yi yawa. Dama Masatura ke gyara kuma tana school." Farida ko kallon Hajiya ba ta yi ba. Wadda ta ci gaba da latsawa tana chatting tana faman dariya. Sake maimaitawa Hajiya ta yi har sau uku. Sai ta gaji tana daga kwance ta danno wa Farida ashar. Sannan Farida ta ce, "Ni fa na gaji gaskiya. Da can ni nake aikin a gidan. Farida, kar fa ki manta ni na haife ki." Farida ta taɓe baki ta miƙe tare da shigewa ɗakinta. Sai wurin ƙarfe 2 Farida ta gama abin da take ta fito. Ta ɗan yi shara sama-sama ta koma ɗakinta. Tana shirin tafiya gidan gala. Yau wani sabon mawaƙi zai zo ya yi show, gashi an ce direban gwamna zai zo zai ba da kyautar mota. Dole su je su sha ƙwallo. Kwana 3 za a yi ana wasa. Wani ɗan majalisar tarayya shi ma zai je ya watsa naira. Farida shiryawa ta yi tsaf da jakarta. Waya suka yi da babbar ƙawarta Walida ta zo ta bayan gida. Farida ta jefa mata jakarta ta katanga. A gaban Hajiya kuma ta zo ta ɗauki buta ta shiga toilet. Hajiya tana shiga kicin Farida ta fice da sauri ta bar gidan. Yanzu dama yana sa ido, a idonsa ya ga komai, har jefa jakar kayanta da Farida ta yi. Suka shige NAPEP suka tafi. Yanzu malam ya sanarwa. Hajiya kuma ta ga Farida shiru-shiru. Ta gaji ta leƙa bayi waya. Ta leƙa ko ina ba ta nan. Kuka Hajiya ta barke da shi kawai tana, "Wayyo aljanu. Kuna cuta ta a rayuwa. Me ta yi muku za ku kangaran min da ita?" Ɓacin rai sa Hajiya ko malam bata jira ba. Ta figi mayafinta sai gidan malam ɗan Haru.
Sai da Malam ɗan Haru ya gama bincikensa, sannan ya kalli Hajiya ya ce, "'Yarki ta kusa aure. Ki ma kwantar da hankalinki. Wannan yawon da take ƙarya take, ba ta da wasu aljanu. Wannan hanya ita ce silar samun mijinta kuma mai kuɗi burinku." Baki Hajiya ta washe ta ce, "Alhamdulillah. Yanzu daina damuwa ko?" Malam ya ce, "Ƙwarai ma kuwa. Yarki ita ma za ta dace kwanan nan." Hajiya ta ce, "Malam, a dinga sama addu'a dai. Don Allah. Da wani dafa'i da jalabi duk a dinga." Malam ɗan Haru ya yi murmushi ya ce, "Har kin tuna min jiya 3 a.m. mun shiga mitin da baƙaƙen aljanu. Wani babban sanata a cikinsu." Hajiya ta ce, "Su ma suna da 'yan siyasa?" "Sosai ma. Ai su siyasar su ma ta fita mu zafi. Su da har yanzu zaɓe suke na ƙato bayan ƙato ba a daina ba. Shekarar ta 10 ina zaɓe a wani yanki nasu na aljanu. Sai wani gwamna mai ci a yanzu ya ce zai tsaida ni takara, ganin za a yi rikici da zaratan aljanu. Sai na ce ba na son tashin hankali, a bar su, su 'yan jinsin su yi." Hajiya ta riƙe baki ta mamakin sharan Malam ɗan Haru. Malam ya ci gaba da cewa, "Ai sanatan da yaro na ne, shi nake aika yana binne min asiri idan na yi wa wasu. Yo na kishi yake ma da kika taɓa kora, ai shi ya binne asirin." Hajiya ta ce, "Ka ce ina gaishe shi dan Allah. Zai ji, zai ji," cewar Malam. "Jiya muna mutum sai da ya tambaye ke ce ina kika shige. Ai ya ce bai taɓa ganin macen da take da nasibi a rayuwa ba irin ki. Kina da nasarori a rayuwarki, amma idan kina sa ana miki addu'a." Hajiya ta sheke da dariya tare da furta, "Haka ma haka na taso tun ina yarinya, bana ci baya. Kaga tallan goro tun da na fara shi ban taɓa kwante ba har aka min aure. Lokacin da gyatumata tana min alala siyarwa, kafin na fita talla an kusa siyewa. Sannan duk saurayin da na yi ko ya gudu da ƙafarsa yake dawowa." Malam ya ce, "Kin ji ko? Sai nan gaba ma za ki ga yadda ci gaba zai zo miki. Wallahi kin ji na rantse yarki da motoci sun kai takwas za a rako mijin da zai aure ta." Ummi ta kwala ihun murna tana cewa, "Mun ƙaro wulaƙanci. Na daina hana ta yawo yanzu." Malam ya ce, "Ya kuwa ‘yar kishiyar take a can ɗakinta?" Hajiya da jimami ta ce, "Ta kai mu ƙasa, malam." Malam ya ce, "Ƙarya ne, wane mutum? In ji mutuwa surukarta ba ta ƙaunarta har yau. Faɗa min sunan surukarta a sa ta ƙara tsanarta. Da alama ta fara son yarinya." Malam ya furta yana kallon wata ‘yar tukunyarsa ta tsafi da take gabansa. Hajiya ta ce, "Yauwa, tunda ba mu samu ya auri ‘yata ba, ita ma kar a bari ta ji daɗi a gida. A sa surukar ta ƙara mata tsanani yadda za ta sha azaba da baƙar wahala. Karatun ma kar a bari ta yi, a hana a cire ta daga school, malam. Mijin ma ya tsane ta." Malam ya saka liƙe tukunyarsa na wani lokaci ya ce, "Tab, aiki ji. Sai dai ita surka a yi mata ta ƙara tsanarta. Amma wannan yarinyar ta ƙadara ce, makaranta sai ta yi ta dole. Asirin nan ba zai ci ba wallahi, kar ma mu ɓata lokacinmu. Haka mijin nan ƙaunar yarinyar ta yi masa yawa. Asiri yana aiki ne da ƙarfin zuciyar mutum. Idan mutum yana da taurin zuciya ko kafin asiri ya yi aiki kansa, akwai wahala, saboda ba addu'a ba ce, aljanu za mu tura. Magana ta Allah, idan mutum mugun kafaffe ne mai masifar taurin kai, aljanu suna shan wahala a kansa. Shi yasa asiri ya fi saurin kama mata saboda rauninsu na zuciya. Wannan mijin nata zuciyarsa ƙyam take wallahi. Ko uwarsa da ya fi ƙauna bata isa ba akan wannan yarinyar kam, sai dai a kashe shi." Ƙirji Hajiya ta dafe ta da furta, "Shege, da gani dama zuciyarsa ba ta rawa." Malam ya ce, "Ke wannan yaron mai martaba ya gama da su. Addu'a ya sa ake musu duk sati sai an wa kowane ɗansa sauka, a yi yanka da sadaka. Duk maka da kika ji yana yawan tafiya duk akan yaran sa yake zuwa. Yana musu ɗawafi, yana musu addu'a Allah ya kare su. Baya bacci, kin dai gan shi kamar bai da imani. To malamansa suna nan a fada. Ware su aka yi musamman kawai akan iyalansa suke addu'a. Kuma ya fi dagewa akan Fuzil saboda yana da wata ƙasa inda ba tamu ba. Saboda haka wallahi ko ba a gona ba kar ki sake ki kiyayi taɓa wannan yaron, billahi lazi. Gidanki zai kama da wuta, zaki muguwa asara.
Ko ki rasa ranki ko wani naki. Ke kin san sarauta ba wasa ba, kin san haka. Haka kawai ma tsafe-tsafe suke bare an taɓa su. Bashiri Hajiya ta ce a tsaya iya uwarsa kawai ta sake tsanan mana. Malam ya ce ya fiye miki. Yarki kuma nata mijin ya kusa yana nan tafa da manyan motoci. Kuma tuni ya ganta yana santa, ita ce bata sani ba. Ku je ku jira. Shi ma mijinta ya kusa zuwa, kusan yadda Manar ta samu nata shi ma a haka zai zo. Bambancin kaɗan ne. Hajiya 10,000 ta ajiye malam saboda farin ciki. Har za ta tafi ta dawo. Ta da ƙara masa 5,000 ta ce a siya wa uwar gida omo. A ce ina miƙo gaisuwa, malam ya ce za ta ji sai na ji ki, ta ce to. Tana komawa gida ta ga malam ya dawo yana neman Farida. Hajiya bala'i ta buɗe da masifa an takura wa yarinyarta. Ba dama ta fita kar a sake takura wa ‘yarta yauwa. Jin haka malam ya ƙyale ta tare da furta. Ga kinan ga Farida nan Hajiya. Idan gata muke mata zaki gani, na barki da Farida. Insha Allah ba zan sake magana ba. Ai ya fiye maka aikin banza. An ba an sa mana ido. Shegin Yazid ɗin nan. Ai na gano duk shi yake ziga ka. Ficewa malam yayi ya bar Hajiya tana ta bala'i. Farida kuwa a gidan babbar ƙawarta Walida suka yi wanka. Suka cakare cikin matsatsin kaya. Sun sha kyau kam. Wani siririn mayafin suka rataya a kafaɗa. Mai nafif ɗin Walida ya zo ya ɗauke su sai gidan Sulu. Da ke Walida ita ta gagara. Wani ciyaman ne na local government ya kama mata gidan haya. Fuskarsa ce ta ci uwarsa, farkarsa ce ta ci uwarsa Farida a iskanci. Yesu Tanko an saki salari. Ƙarshen wata ya yi. Tanko a bakin gate tare da abokin aikin sai ya zauna yana irga kuɗinsa cas. Yana washe baki ya ce, yau akwai ƙara'i, wasu kuɗin ya ware ya ce, wannan na gyatuma ta ce. Wannan kuɗin kashewa kafin wani watan. Ragowar irga ya ce yau da yamma akwai kallo a gidan Sulu na Gaza. Yau in gallo za ta cashe, a can zai yayyafa mata liƙi. Sani abokin Tanko ya washe da dariya. Ta da furta shegiya in gallo tana burge ni. Kaga in tana kada ƙugun nan tana tafiya da ni. Tanko ya ce ai shi yasa ni sai lokacin da take tsaka da kaɗa shi nake zuwa. Ina fara liƙe mata kuɗin a duwawunta. Ina wayo ina shafawa. Ai fakewa nake da liƙi. Suka sheƙe da dariya tare da tafawa. Sani ya ce ba abin da na fi so irin shiga layin karuwai. Ɗakin nan masu zama tsirara mai buƙata ya je. Ka san ni ba kuɗin bin mata gare ni ba. Haka nake zuwa ina zagawa ina kallon su. Ina rage zafi. Kowacce sai na leƙa ɗakinta na kashe kwarkwatar idona da kallo. Tanko ya ce ni ba ruwana da wani kallo. Rawan nan ta fi burge ni saboda ita nake zuwa zan yi haƙuri har na sami mai rangwamen gata na aure ta. Allah ya san manufar jaki da bai ba shi ƙaho ba. Da wasu mutanen Allah ya ba su kuɗi da irin ɓarnar da za su yi Allah ne ya sani. Amma sai ya musu talauci. Kaga Allah ya taimake su. Cewar wani shehu shi ma. Wai Tanko ina budurwan nan taka Farida ne? Tanko ya ce tana can ban san ina ta shiga ba. Ka san fa ina son yarinyar nan kawai wallahi dan ba za ta aure ni ba ne. Yayar matar Yarima Fizel ce fa. Ta fi ƙarfin ka Tanko, cewar Shehu. Tanko ya ce ai ni ya dace na ce na fi ƙarfinta. Kuma ko yanzu kasuwa ta watsi ɗan koli ya ci riba. Saboda ba abin da ban taɓa ba a jikinta kyauta. Kai mu fa muke kaskantar da kanmu amma yau ya kamata a ce muna amma mu ya kamata a ce muna yanga. Kamar mu masu aiki a gidan sarki guda. Mu ma fa masu kuɗi ne, kana aiki a gidan sarki haba. Ai wallahi kamata yi ma a ce 'yan mata ne suke bin mu ba mu ne muke bin su ba. Cewar Tanko har da cewa kwanan nan zan fara ɗaukan wanka ni ma. Tsaftan nan ai ba gagara ta yi ba. Ba yaban kai ba don kawai baƙi ne ni. Amma jiba hanci. Bille a fuska ba kowa yake wa kyau ba. Amma ni kyau yake min saboda baiwata. Dariya su Shehu suke ta sha yadda Tanko yake yaban kansa. Sani ya ce ai kai Tanko wallahi Yarima Fizal wata rana yana tafiya da kai unguwa. Matuƙar baka fara tsafta ba wallahi sai ya ɗauki mataki a kanka. Bar ganin kamar baya gani ko baya sa ido. Ka san yana da 'yar kara ne shi yasa ba irin sauran ba ne. Duk ma'aikatan gidan sarki na ɓangaren iyalinsa. Sai Yarima ya bar su ya zo ya fita da kai Tanko, mene sirrin ne? Tanko ya yi murmushin jin daɗi ya ce hali mai kyau da iya sirri. Da wasu ya fita da suna tabbata da yanzu zancen yana yawo a garin nan.
Amma kaga da ke ni ne kamar an haƙa rami an binne. Shi yasa kuma ina shan kuɗi a wajensa duk fita. So nake idan na fara gayu na kama ƙafa da matarsa ko zan sami shiga, ko yaron ta ɗan aike na koma. Ko ya maida ni direba ɗinta mai kai ta makaranta kullum. Dariya suka yi, Sani ce ina goyon baya. To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.